Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Daren Aure Na kashi na 10. Jabir ya yi murmushi tare da cewa, "Tima kenan. Ni Jabir ɗan tuwa kika yi wa wannan abin ko? To wallahi zan nuna miki cewa ni babban ɗan iska ne. Kar ki ga wai na yi tagumi ki yi tunanin wai tsoron ki nake ji. To wallahi ba a yi macen da zan ji tsoronta ba ko kuma ta takura min. Tima, ki rubuta ki ajiye, Jabir yana nan sai ya rugurguza ki gaba ɗaya." Tima ta zauna akan kujera tana murmushi tare da cewa, "Me kake cewa? Maimaita in yi hadda." Tsaki ya ja ya fita daga ɗakin kai tsaye gurin da aka tanada don ajiye motoci ya nufa. Ya ja mota da gudu har yana ƙoƙarin kwarfe mai gadi da motar. Allah ya taimaka ya kauce masa. Bayan wata ɗaya cikin Khadijatullahi yana ƙara girma don yanzu watansa 4. Duk da cewa yanzu ta rage yawan damuwa, sai dai idan abin da Jabir ya yi mata ya faɗo mata, sai ta shige ban ɗaki ta yi kukanta ya ishe ta, ta wanke fuskarta ta fito. Ga laulayi ya saka ta a gaba, duk abin da ta ci sai ya dawo, shi yasa kwana 2 ba sa zuwa makaranta ita da Amatullahi. Saboda Amatullahi ba za ta taɓa iya zuwa makaranta ba tare da Khadijatullahi ba. Hafsa kuwa ta yi matuƙar damuwa rashin zuwa makaranta da ba sa yi, shi yasa ita ma ta daina zuwa, ya zamana kullum ita da Khalid suna gidansu Khadijatullahi. Anti Murja da ta ga abin nasu ba na ƙara ba ne, ranar wata Asabar bayan sun zo suna ta hira, ta zauna ta fara yi musu faɗa. "Gaskiya kun bani mamaki sosai, yanzu a ce kun daina zuwa makaranta saboda Khadijatullahi ba ta da lafiya ba ta zuwa. To insha Allahu gobe kowannen ku ya shirya za ku koma makaranta. Dan na gaji da zaman da kuke kullum kuka, kullum cikin damuwa kuke, ba za ku iya ɗaukar ƙaddara ba kenan." Amatullahi ta kalli Anti Murja cikin yanayin damuwa ta ce, "Anti Murja, ba za mu iya zuwa makaranta ba tare da Khadijatullahi ba." Hafsa ta ce, "Wallahi Anti Murja, gaskiya Amatullahi ta faɗa. Ba za mu iya zuwa makaranta ba tare da Besti ba." Anti Murja ta ce, "Ai shine na ce ku shirya gobe har Khadijatullahi dukkan ku makaranta za ku tafi." Suka amsa da to shikenan Anti Murja. Haka kuwa aka yi washe gari kowannensu ya shirya suka fito su uku. Kayansu iri ɗaya, motar Hafsa suka shiga, direban ta ya ja su suka nufi makarantar. A makarantar ma haka Khadijatullahi ta yi ta yin amai dan har za su dawo gida Khadijatullahi ta ce ba za ta koma gida ba har sai an tashi. Haka suka ƙyale ta har sai da aka tashi, direban Hafsa ya zo ya kai su har ƙofar gida sannan ya nufi gidansu Hafsa. Amatullahi ta kama Khadijatullahi don wani irin jiri take ji yana neman faɗar da ita. Suka shiga gidan kai tsaye, ɗaki suka nufa suka tarar da Anti Murja tana share ɗakin. Amatullahi ta taimaka Khadijatullahi ta kwanta a kan gadon. Amatullahi ta yi wa Anti Murja sannu da gida, Anti Murja ta amsa da yawwa. Amatullahi ta ce, "Anti Murja, zan koma gida, zuwa anjima zan dawo na ga jikin bestina." Anti Murja ta ce, "To shikenan ƙanwata, sai kin dawo ɗin." Amatullahi ta amsa da yawwa sannan ta fita zuwa gida. Tana zuwa gidan ta tarar da Lado a tsakar gida yana zaman jiranta, domin ko yanzu soyayyar bogi da suke yi ta yi nisa sosai. Yana ganin ta ya washe baki kamar da gaske sannan ya tashi ya nufe ta yana cewa, "Sweetie, shine yau kika yi tafiyarki baki faɗa min ba." Amatullahi ta kalle shi sosai a zuciya ta ce, "Ji shashasha mahaukaci, wallahi ina nan ina haɗa muku tarko kai da wannan shaka tafin uwar taka, za ku san da wa kuke zancen. Ka yi tunanin zan faɗa tarkonka ne?" Amma a fili sai ta yi wani irin ƙayataccen murmushi tare da cewa, "Sorry my love, wallahi hankali na gaba ɗaya baya jikina. Su bestie suna jira na shi yasa." Lado ya ce, "Allah sarki, to shikenan ba komai. Kin san ba kya laifi a gurina." Haka suka jera akan tabarma suka yada zango suna ta hira kamar wasu masoyan gaske. Ɓangaren Hafsa, suna isa gida ta fito daga mota, Khalid ya nufo ta da gudu yana cewa, "Mommy oyoyo." Rungume shi ta yi tare da sumbatar shi a goshinsa kamar an ce ta ɗago, sai ganin yaya Safuwan ta yi a kusa da su ya rungume hannuwansa a ƙirji yana kallon su yana murmushi. Miƙewa ta yi sannan ta kama hannun Khalid don har yanzu haushin yaya Safuwan ɗin take ji sosai, kuma ba ta tunanin za ta iya ƙara soyayya da shi har abada. Har sun fara tafiya Khalid ya ce, "Mommy, kin ga abba na fa tun ɗazu ya zo yana jiranki." Kallon Khalid ta yi sannan ta ce, "Za ka zo mu shiga gida ne ko kuma surutu za ka yi min?" Khalid ganin yadda Hafsa ta canza masa fuska lokaci ɗaya har hawaye yana ƙoƙarin zubowa daga idonta ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, ba na son ki yi kuka saboda ni, ki yafe min." Hafsa ta yi murmushi sannan ta ce, "To mu shiga ciki ko yaron kirki?"
Duk abin da suke faɗa ya Safuwan yana jin su. Da sauri ya tsaya a gaban Hafsa tare da saka gwiwoyinsa a ƙasa, cikin muryar tausayi ya fara magana. Hafsa, na san na yi miki abubuwa da dama, na wulaƙanta soyayyarki, na musguna miki. Hafsa, gani a gabanki, ki yi min duk hukuncin da kike so, zan karɓe shi. Sannan dan Allah ki karɓi soyayyata a karo na biyu, wallahi ina tsananin son ki sosai. Ina ƙaunar ki Hafsa, dan Allah ki tausaya min. Kar ki watsi da ni dan manzon Allah Hafsa. Wani irin kuka Hafsa ta saki tare da jan Khalid suka shige cikin gidan. Kai tsaye ɓangaren ta suka shiga, ta faɗa kan da kuka. Khalid da ke tsaye a bakin gado ya zuba mata ido yana kallonta, shi ma yana kuka. Allah sarki soyayya. Shi kuwa yaya Safuwan tashi yayi ya shiga cikin motarsa don ya daɗe da zuwa gidan. Ya fito zai tafi shine ya ga dawowar Hafsa. Mai gadin ya buɗe masa gate ya fita daga gidan, zuciyarsa na yi masa zafi. Ɓangaren gidan su Jabir, yau aka ɗaura auren Nihal da wani yaron Alhaji Mansur mai suna Salis. Matarsa ɗaya da ɗansa namiji sunansa Kamis. Iyayen Salis talakawa ne kuma shi kaɗai ne suka haifa, da yake baban Salis yana gadi a ma'aikatar Alhaji Mansur. Shi ne ya nemi alfarma da ya kawo ɗansa domin ya samu aikin yi shi ma. Alhaji Mansur bai ƙi ba, ya amince aka ɗauke shi aiki. Wannan shine takaitaccen tarihin Salis. Alhaji Mansur ya yaba da hankalin Salis, shi yasa har ya bashi auren Nihal. Lokacin da labari ya zo wa Nihal, faɗuwa ƙasa ta yi sumammiya. Shahida ta ɗauko ruwa mai sanyi ta watsa mata, nan fa ta farfaɗo ta rungume Hajiya Asiya wacce take gefenta tana kuka. Mami, dan girman Allah ki ce wa Abba zan dinga yi masa duk abin da yake so, kuma ba zan sake fita daga gidan nan ba har sai idan shi ne ya bani umarni. Amma dan Allah ki ce a fasa auren nan, wallahi ba na son shi. Ta ƙarasa maganar tana kuka kamar ranta zai fita. Tima take zaune tana kallon su kawai ta ja tsaki ta kawar da kanta. Abba ne ya yi sallama ya shigo ɗakin. Aliyu da Ango Salis suna biye da shi a baya. Tima da Shahid suka amsa sallama tare da yi musu sannu da zuwa. Zama suka yi suna amsa musu da yawwa. Salis kuwa tun da ya shigo yake kallon Nihal wacce take tashan kuka, zuciyarsa cike da farin ciki. Abba ya fara magana cike da farin ciki bayan ya yi addu'o'i ya ce, Nihal, kamar yadda na sa aka shaida muku, an ɗaura aurenki yanzun nan. To haka yake, shi ya sa ma na zo tare da mijinki domin ku tafi tare da shi. Amma ya yi magana cikin sanyayyar muryarsa. Hajiya Asiya tana kuka ta ce, haba Abban Jabir, a ina ka taɓa ji an yi haka? Ka aurar da yarinya ba tare da ka sanar da ita ba, kuma maimakon ka bari ta fito da zaɓin ranta, kawai sai ka aura mata wannan matsiyacin. Mami ta ƙarasa magana cike da baƙin cikin mijin nata. Alhaji Mansur ya ji matuƙar zafin yadda ta ci mutuncin Salis ɗin. Abin ya yi matuƙar ƙona masa rai, amma ya dake tare da cewa, ai da ba a san asalin balbela ba, da sai ta ce daga Madina take. Ya yi maganar yana hararta. Salis ma ya ji matuƙar baƙin cikin yadda Hajiya Asiya ta ce masa matsiyaci, amma zai tabbatar mata da cewa shi ɗin matsiyaci ne a kan ‘yarta. Sai kuma ya yi wani murmushi da ban san ma'anarsa ba. Hajiya Asiya kuwa mutuwar zaune ta yi jin abin da mijin nata ya ce mata, tunda take da shi bai taɓa yi mata gorin cewa ita 'yar talakawa ce ba sai yau. Tsoronta ɗaya kada yaranta su gane cewa ita 'yar talakawa ce, don kuwa idan suka gane ba za ta taɓa yafewa Alhaji Mansur ba. Ganin babu wanda ya fahimci abin da Abba yake nufi yasa ta sauke ajiyar zuciya a ɓoye tare da godewa Allah. Muryar Alhaji Mansur ce ta dawo da Nihal daga dogon tunanin da take yi, fuskar ta sharɓe-sharɓe da hawaye. Ke Nihal, tashi ki je ki shirya, ki zo ku tafi domin kafar ki kafar mijinki. Haka Nihal ta miƙe, jiri na ƙoƙarin ɗibarta ta fara tafiya tana dafa bango. Salis ya bi ta da kallo yana raya abubuwa da yawa a zuciyarsa. Fuskarsa kuma har yanzu ƙunshe take da wannan murmushin nashi. Nihal tana shiga ɗakinta ta yi saurin shiryawa don ta san halin abbanta, idan ta daɗe sai ya shigo har ɗakin ya yi mata dukan tsiya. Cikin wata atamfa kofi brown, komai bata shafa ba, ta yafa mayafi ta fito. Salis ya miƙe suka yi sallama da Abba da Aliyu, ya sa Nihal a gaba suka nufi gurin da ya fakin ɗin motarsa. Ya buɗe mata murfin mota ta shiga wajen mai zaman banza, sannan ya mayar ya rufe, ya zagaya mazaunin direba. Sai da ya kalle ta ya ga fuskan nan babu alamar murmushi, ta haɗa fuskan nan kamar bata taɓa murmushi a duniya ba. Salis ya yi wani gajeren murmushi sannan ya ja motar, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan suka fita, ya nufi gidansa. Gudu yake sosai akan titi har suka isa gidansa. Masha Allah, gaskiya gidan ya haɗu domin kuwa an zuba naira sosai wajen gina gidan.
Nihal dai kallon gate ɗin gidan take yi har mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan sannan suka shiga. A parking space ya yi parking sannan ya fito ya buɗe mata murfin mota ta fito. Hannunta ya kama da sauri ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa, amma ina, ta kasa saboda ya riƙe hannun nata sosai ta yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. Babu yadda ta iya, haka ta bar shi suka jera a tare suka shiga cikin madaidaicin falon. Wata shirgegiyar mata ta gani a falon, ga wani yaro shi ma ƙato, gaba ɗayansu daga matar har yaron sun ba wa Nihal tsoro, jikinta ya fara rawa. Talatu tana ganin su ta miƙe da ƙyar, fuskarta a murtuke ta fara magana cikin bala'i da masifa. To maci amana, ka yaudare ni, wallahi Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi sai na ga mai wannan shegiyar yarinyar tafi ni da shi da har zaka auro ta a matsayin matarka. Nan ta nufo inda Nihal take gadan-gadan. Nihal kuwa ganin ta nufo ta, ta kankame Sali tana cewa, don Allah ka yi mata magana, ni ba na so. Salis ya rungume ta sosai sannan ya kalli Talatu wacce ta kai hannunta za ta jawo Nihal, cikin tsawa ya ce, ke Talatu, ki shiga hankalin idan ba so kike yanzu nan na yi ƙasa-ƙasa da ke ba. Yayi maganar yana nuna ta da yatsa. Talatu kuwa harara ta wurga masa tana girgiza ta kama ƙugunta da hannunta biyu. Salis ya nufi ɗakinsa da Nihal a jikinsa. Talatu ta yi saurin zuwa ta tare ƙofar ɗakin tana cewa, me za ku shiga ku yi a ciki? Wallahi baka isa ka kwanta da wannan yarinyar ba, dan ni ba zan haɗa miji da wata shashasha ba. Ni kaɗai zan zauna a gidan mijina. Salis ya yi murmushi tare da cewa, aikin makaro, za ki ba mu hanya mu wuce ko kuwa? Talatu ta ce, baka ji mai na ce ba? Wani irin kallo Salis ya yi mata sannan ya ce, to sannu uwata. Ya bangaje ta suka shige ɗakin ya kullo ya saki. Da sauri Nihal ta zame daga jikin Salis sannan ta zauna bakin gadon tare da dafe ƙirji tana sauke ajiyar zuciya. Salis ya kalle ta kamar zai yi dariya sai kuma ya haɗe tare da ce mata, menene kike faman sauke ajiyar zuciya sai ka ce wacce ta haɗu da zaki? Nihal ta kalle shi ta ce, wannan wace ce, maminka ce? Ta tambaye shi tana kallonsa, bai yi niyyar yin dariya ba amma sai da maganarta ta bashi dariya. Zama yayi a kusa da ita yana cewa, mamina kuma cap, wannan ta yi miki kama da mahaifiyata? Matata ce. Zaro ido Nihal ta yi tana kallonsa ido cikin ido. Mamaki ya ishe ta, to shi wannan Salis ɗin wani irin namiji ne da har zai auri wannan katuwar matar? Ta faɗa a zuciyarta amma a fili taɓa baki ta yi sannan ta ce, amma lokacin da ka aure ta tuwo ne ya makale maka a ido ko? Hararar ta yi sannan ya ce, a'a, alkaki ne ya makale min a ido ba tuwo ba. Jawo ta yi jikinsa ta yi saurin zabura ta miƙe tsaye domin ta yi wa kanta alkawarin ba za ta taɓa yarda Salis ya kusance ta ba saboda kwata-kwata baya cikin tsarin irin namijin da take so ta aura. Dan Nihal halinta ɗaya da Hajiya Asiya, tana son ta auri mai kuɗi kuma ta tsani talakawa. Salis ya gama fusata ganin irin yadda Nihal ɗin ta zabura, daman yana binta a hankali ne saboda mahaifinta, amma ya ga ita so take ya bi ta ƙofar matsiyata. Wata iriyar sha'awar ta ce ta taso masa, ya fusko ta da ƙarfi ya kwantar da ita akan gadon. Nan ta shiga dukan shi, ya haɗa hannayenta duka biyu ya riƙe, ya sakar mata nauyinsa gaba ɗaya, da ƙyar take iya numfashi saboda ya danne ta sosai ba ta ma iya motsi. Daman ina so na nuna wa mahaifiyarki ni cikakken matsiyaci ne. Nan ya shiga cire mata kayan jikinta yana wurgi da su. Duk tsoro ya cika Nihal saboda abin da Salis ya ce. To me yake nufi zai yi mata? Ta yi tambayar a zuciyarta, don Allah ya Salis ka yi haƙuri, ai ba ni ce na ce maka matsiyacin ba, kuma da mami ta ce ban. Ba ta iya ƙarasawa ba ta ƙwalla ihu saboda wata iriyar azaba da ta ji, duk da cewa ita maza da yawa sun yi sex da ita, ba ta taɓa jin azaba irin ta yau ba. Gaba ɗaya jikinta ya shiga raɗaɗi, shi kuwa Salis ko a jikinsa bai san ma tana yi ba. Ya ci gaba da gana mata azaba iri-iri sai da yi dan kansa ya gaji sannan ya tashi daga kanta. A lokacin Nihal har ta kuma suma domin sumanta uku idan ta suma ya yayyafa mata ruwa. Wanka ya shiga, ko da ya fito ya ganta kwance, ya matsa kusa da ita ya tabbatar ta kuma suma. Ya yi murmushi, kin farfaɗo da kanki ma, in dai suma ne yanzu kika fara sumar ma. Sannan ya shirya cikin ƙananan kaya ya kunna TV yana kallonsa hankalinsa kwance. Ɓangaren ya Safwan yana isa gida matarsa ta tare sa a bakin ƙofa. Yana shiga falon fuskarta cike da masifa take cewa, ina ɗana? Wani irin kallo ya yi mata, ji yake kamar ya zabga mata mari. Ba ni guri in wuce, ya yi maganar fuskarsa babu alamar wasa. Ganin haka ya sa Safuna matsawa ya wuce har ya kusan shiga ɗakinsa ya ji muryarta tana cewa, wallahi a yau ɗin nan ba sai gobe ba zan je na ɗauko yarona. Dan ba zan bari wata shashasha wata bata san ciwon haihuwa ba ta riƙe min yarona.
Ya Safuwan cikin zafin nama ya yo kanta, Safuna ganin ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta faɗa ɗakinta ta kulle. Ƙofar ɗakin ya nufa yana bubbugawa da ƙarfi yana cewa, idan kika sake kika taka ƙafarki kika fita daga gidan nan, to a bakin aurenki. Idan kin ɗauko yaron naki ki wuce gidan ubanki da shi. Yana gama faɗar hakan ya nufi ɗakinsa ya shige. A kan gado ya kwanta, zuciyarsa na ci gaba da yi masa zafi. Safuna kuwa kuka ta fashe da shi jin abin da mijin nata ya ce, tana tsananin sanya Safwan, tana kishinsa sosai. Shi yasa ta ji duk duniyan nan babu wacce ta tsana irin Hafsa, saboda ita ce take ƙoƙarin raba ta da farin cikinta. Ta zabga tagumi tana ci gaba da kuka mai tsuma zuciya, jingina ta yi da gadonta tana saƙa abubuwa da yawa a ranta har bacci ya ɗebe ta. Ɓangaren Khadijatullahi da Amatullahi kuwa, kasancewar yau ba su da lakca da yawa, guda biyu ce, don haka suka dawo gida da wuri. Suna shiga gida suka tarar da Anti Murja tana shirya za ta je gidan da take yin aiki. Amatullahi ce ta ce, "Anti Murja, za ki fita gidan Hajiya Mama ne?" Anti Murja ta ce, "Eh wallahi, yau kun dawo da wuri, lafiya dai ko?" Khadijatullahi ta kalli ‘yar uwar tata cike da tausayawa sannan ta ce, "Eh lafiya alhamdulillah, yau ba mu da lakco da yawa ne shi yasa." Anti Murja ta ce, "Allah sarki, bari in je in dawo kar na yi ranar aiki." Suka haɗa baki wajen cewa, "To shikenan, sai kin dawo." Fita ta yi da sauri, wasu hawaye ne suka gangaro wa Khadijatullahi. Amatullahi ta yi saurin dafa ta tana tambayar ta me ya faru. Khadijatullahi ta ce, "Bestie, ina tausayawa Anti Murja sosai, duk a kaina take wannan faɗi tashin, duk ta hana kanta hutawa, duk saboda ni." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Amatullahi ta rungume ta tana bubbuga bayanta. Ɗakin suka shiga, akan tabarma suka zauna. Amatullahi tana jan Khadijatullahi da hira har ta saki fuskarta. Ɓangaren Jabir da amaryarsa, Tima ce zaune akan kujera tana kallon wani fim ɗin Hausa episode mai suna So Ƙaddarar Zuciya. Jabir ne ya shigo ɗakin har ya nufi hanyar shiga toilet, sai ya dawo ya ɗauki remote ɗin TV. Ya canza tasha ya kai wata tashar wacce sex ake yi. Da sauri Tima ta rintsa ido tare da yin saurin juyewa tana kallon Jabir cike da takaici tana cewa, "Wai kowane irin mahaukaci ne." Kallon ta yi yana wani lumshe ido yana murmushi, "Mene miki kuma?" "Ban sani ba." Ta ba shi amsa, jikinta sai rawa yake yi saboda ganin abin da ake yi a tashar yayin matuƙar motsa mata sha'awarta. Masu sauraro, nan za mu dakata a shirinmu na yau cikin wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Awwal Asa ni nake karanta muku har kullum. Da wannan nake cewa idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.